Sa ka zuba mun suga da yawa.
Nawa baban ku?
Na jaka da 50.
Na jaka?
Eh.
A idan 300 ba ma yanka jaka da 50.
To ka cika matsala kuma mu.
Kai kuma fa?
Ban na jaka.
A gaskiya ba na jaka, idan 300 saboda abin duk lissafi.
Wato ban biredin na 300 tunda ka ce ba na jaka.
Ba ni ya cin biredi nake yi, ni ban san. Da Allah, mai shayi. Da Allah, wannan wanda kalar biredi ne haka ba kyan gani haka, ba daɗin taunawa, don Allah. Ba zai yiwu a ce kullum namu zo mu dinga shan shayi a rumfan nan, ka dinga kawo mana wannan kalar biredi, wannan sakeke haka ba kyan gani ba. Ka dinga inganta kasuwancinka, kana nemo biredi mai kyau, amma wannan biredi kwata-kwata bai da kyan gani, bai da daɗin taunawa.
Ka san biredi da ake yayi kuwa?
Wallahi ba zan biya kuɗin shayin nan ba, karɓa abinka. Wallahi ba zan biya ba. Kuɗin shayin ne zan biya, amma kuɗin biredin nan wallahi ba zan biya ba. Tunda na ga alaman ba kwa tausaya mana mu masu yin sayayya, ba za ku je ku dinga nemo kaya masu inganci ba. Wallahi tallahi ba zan biya kuɗin shayin nan ba.
Allah ba kaga idan kawai tukuru gatan ka ne, kai ka biya, kai ka biya.
To ya ba za ku dinga sayo biredi masu inganci ba? Wallahi ba zan biya kuɗin shayin nan ba.
Allah ba kaga ba kai sai ba.
Wallahi mai gida, ni ma ba zan biya.
Wallahi ba zan biya.
Ni ma ba zan biya kuɗin biredin nan ba.
Wallahi.
Wallahi kana cin biredi.
Wallahi.
Wallahi ba zan biya kuɗin biredi duk dusa
Baba.
Ya aka yi?
Wai biredi muka ciyo mun biya.
Kuma ga kuɗi kuma rigima mai kuɗi. Ga kuɗi.
Kana ji baba, biredin Kana ji baba, tsaya ba.
Nawa da kuɗin nan? Kai.
Baba, saurara.
Sauhi, sauhi.
Tsaya, kana ji na dan tsaya. Baba, biredin ba ne, biredin ne bai da daɗi kwata.
Bai da wani daɗi biredin nan, haka yake kawai. Muna da kuɗin da za mu biya, kawai biredin ne bai da daɗi.
Baba, biredin fa ina kasan dusa haka yake. Kullum muna gaya mai ya gyara, ya ki gyara.
Malam, ina gaya maka, kana ba so kike so ka da mutuwa. Ka je gidan biredi na ga musu gyara. In ka ki kuma, to fa kuɗin ce fa ne ma ne gagare ka ya shi da ba da zan rage ma zan rage.
Me yadda kayan biya ne ba za mu yi ba.
Da kana har kutane sun biya kuɗi ba
Zai yi.
Kai, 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 kai!
Ka shi kai kinkin.
Dakata, ku dakata.
Kai min me?
Ba akan biredi kuke wannan rigimar ba?
Eh.
To na zo muku da mafita.
Eh, ƙwarai kuwa mun zo muku da mafita. Domin kuwa a matsayinka na mai shayi wanda duk area nan babu kamar sa, ya kamata ka san da gidan biredin AD Hassad. Wannan shine biredin AD Hassad, ɗaya tamkar da duk.
Wannan shine biredin AD Hassan?
Kwantar da hankalinka, zan baka ka taɓa har ka ci ka ji irinsa.
Daga gona nake, amma ganin biredin nan, kuɗin nan gaba ɗaya ɗaka da waje kenan mu ce fa ne zan je, amma na fasa. Na fasa, biredin nan nake so. Dan da ni da iyaye na muka ci biredin nan, ko ba mu ci komai ba, ke mun kwan mun ƙini ba yunwa baki ba.
Amma baba, za a yago min biredin nan ko?
A'a, ni na 5,000, ni a ban a 5,000 yayi.
Assalamu alaikum, ina al'ummar Najeriya, to ga romo ya sauka.
Domin kuwa Eri Hassan Special Bread sun ƙara faɗaɗa kasuwancinsu da ma duk zagayen ƙasa baki ɗaya.
A AD Hassan za ku samu dukkan nau'in kalar biredin da kuke so.
Haka kuma a AD Hassad Special Bread za ku iya yin odar nau'in kalar kayan da kuke buƙata da ishe ku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Sannan idan ka kawo mutum kamfanin mu ya sai kayan mu, kana da naka kasan, ma'ana percentage. A AD Hassan Special Bread suna inganta kayansu da kuma karrama abokan kasuwanci.
Abokan hulɗarmu, abun alfaharinmu, AD Hassan.
Babban ofishin mu yana nan a cikin garin Kano, Sharaɗa, Kwanar Ganduje, layi na 13.
Sannan muna da rassa daban-daban a faɗin ƙasar.
Kada ku manta, AD Hassad, ƙarshen daɗi. Assalamu alaikum, ina al'ummar garin Sumaila da kewaye, to nesa dai ta zo kusa. Gidan biredin AD Hassad sun shirya tsaf domin aiki tukuru babu dare babu rana, ma'ana 24 hours, domin farin cikin al'umma. AD Hassad sun garzo zuwa cikin jihar Sumaila, sun buɗe sabon branch ɗinsu a cikin mazaɓar Magami, Sabon Gari, bakin kasuwa, anguwar Haka Tafi, layi na biyu. Ga masu buƙatar biredin AD Hassad za ku iya tuntuɓar manajojinsu akan wannan lambobin waya kamar haka. AD Hassad, biredin da babu kamar sa.